So, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo a channel ɗinmu ta Jabiri TV. Ok, to na san ko ya fuskanci mai bidiyon ya sa gaba, don haka kafin mu ci gaba zuwa cikin bidiyon, idan wannan shine farkon zuwanka cikin channel ɗin, kada ka manta ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa domin samun dukkanin wasu bidiyoyi da muke ɗorawa. Ok, to amma kafin mu ci gaba zuwa cikin bidiyon, abin da nake so ka fuskanta shine ka tsaya ka kalli bidiyon har ƙarshe, domin a ciki zan baka bayanai ta yadda ake yin fake alert ɗin da ma kuma hanyoyin da zaka bi ka gane fake alert ɗin. To don haka kai tsaye, kafin kuma mu faɗa zuwa cikin bidiyon, zan nuna muku channel ɗin da ta ɗauki nauyin bidiyon. Ita ce kamar haka da kuke gani, SP Hausa TV. SP Hausa TV channel ce da suke kawo abubuwa su ma da suka shafi kimiyya da fasaha a cikin yare na Hausa. Idan kuka duba ɓangaren videos ɗinsu, za ku ga akwai bidiyo da suka shafi ɓangaren bayanai na chatting da kuma wato ainihin bayanai da suka shafi yadda ake rage quality ko kuma ƙara bidiyo quality, misali idan ya yi nauyi da yawa. Sannan kuma akwai yadda ake canza bayanai da ya shafi Google. Akwai ɓangare kuma da suka shafi wato ainihin ɓangaren communication kenan, na layin waya da dai sauransu. Don haka kai tsaye kana damar da za ka kasance da su ta hanyar danna musu alama ta subscribe a cikin wannan channel din. Suna ɗora bidiyoyi masu kyau da suka shafi kimiyya da fasaha, ɓangaren wayoyi, ɓangaren tsaro na waya, sannan kuma ɓangaren data mai arha da dai sauransu. Don haka kai tsaye za ka iya zuwa cikin channel ɗin SP Hausa TV ka danna musu alama ta subscribe kamar haka, sannan sai ka danna alama ta ƙararrawa kamar haka, sai ka taɓa wajen da aka sanya all. Daga nan duk wani sabon bidiyo da suka ɗora za ka iya zuwa ka same su a cikin channel ɗin SP Hausa TV. Da haka kai tsaye waɗannan su ne bidiyoyin da suke cikin channel ɗin nasu. Suna da bidiyoyi da yawa a ciki, za ka iya zuwa ka kalla yadda ake rage bidiyo nauyi da sauran bidiyoyi masu matuƙar muhimmanci. Don haka za ku samu link ɗinta a description wannan bidiyo, ta yadda in ka taɓa zai kai ka kai tsaye, sai ka danna alama ta subscribe. Ok, to kai tsaye mu faɗa zuwa cikin bidiyon. A kamar yadda gani a sunan bidiyon shine yadda ake yin wato ainihin fake alert ko kuma yadda ake gane fake alert. To kai tsaye dai, kamar yadda kuka sani, channel ɗin tamu ta shafi kimiyya da fasaha, da haka duk wani abu na ci gaba za mu kawo muku shi a cikin wannan channel ɗin insha Allah. Ganin yadda ƙasa Najeriya take ƙoƙarin sanya kanta a cikin jerin ƙasashe da suke amfani da kuɗi na online, misali ɓangaren transfer ta hanyar amfani da yanar gizo. Misali, ko da ko mai ka je saya a supermarket, sai dai ka ba da katin ka a cira ta hanyar yin transfer ne ta kuma wallet address ko kuma dai wani abu makamancin haka. To hakan sai ya zama na cewa dama ce ga waɗanda suke ɓata gari wanda za su iya amfani da ita wajen yin hacking, ko in ce wajen cutar da al'umma, ta yadda za su tura ma fake alert, ta yadda kai za ka yi zaton da gaske ne sun tura ma kuɗin, alhalin ba kuɗin ba ne. Ok, da farko zan nuna ma hanyar da zaka iya ganewa, ko in ce zan iya faɗa ma hanya ta farko da zaka iya fuskanta ka gane cewa wannan alert ɗin na gaske ne ko kuma wannan alert ɗin na ƙarya ne. Hanyoyi guda biyu ne zaka iya gane alert na gaske da kuma na ƙarya. Hanya ta farko da zaka iya gane alert na gaske ne shine a yayin da aka ce an tura ma kuɗi a account ɗinka na banki, to kawai ka je wajen message na kan wayarka ka duba, akwai folder da zaka iya samun dukkanin wani message da ya shafi bankinka. To a yayin da kaga an ce an turo ma kuɗi, sai ka gan shi kuma ba a asalin wannan cikin folder ɗin da ake tura wannan saƙon da ya shafi message ɗinka na banki ba, to kai tsaye ka riƙe wannan wanda ya tura ma kuɗin, domin wallahi fake alert ne, saboda ba za ta taɓa yiwuwa ya ware kansa shi kaɗai ba in dai alert ɗin na gaske ne. Da haka kai tsaye duk wanda ya ce ya tura ma kuɗi, kai tsaye sai kaga ya ware foldersa daban shi kaɗai, to wannan fake ɗin, wannan alert ɗin da aka yi ma ba na gaske ba ne. Kai tsaye ba za ka taɓa ganin wannan kuɗin account ɗinka ba. Sannan hanya ta biyu shine a lokacin da aka ce an yi ma transfer, an tura ma wasu kuɗaɗe, ka je ka yi gwada yin reply a wannan saƙon, ko da nawa ne a cikin account ɗinka na kira. Idan kai reply da wannan number da aka, ko in ce da wannan message ɗin da aka turo ma daga banki, za ka ga ko nawa ne ba zai tafi ba. Misali, idan ka je za ka yi transfer a kai tsaye, duk wanda ya ce ma ya tura ma kuɗi kuma kaga ya shigo, to reply a wannan saƙon da aka turo ma na wannan transaction ɗin. Idan ka tura message a wannan saƙon, kai reply kaga ya tafi, to wannan ma ba daga banki ba ne. Idan kuma kai reply kaga ya ƙi tafiya, to kai tsaye za ka iya duba wannan wato ainihin message ɗin, ko ka je kai checking balance ɗinka, za ka ga kuɗaɗen ka sun shiga. Amma da zarar ka yi reply ka ga bai tafi ba, ko in ce ka ga ya tafi, to wallahi wannan ma ba daga banki ba ne. Kai tsaye kuɗinka ba su shiga ba, wannan fake alert ne. Sai kuma hanya da ake yi.
Ok, to wannan channel ɗin tamu ba za ta koya muku yadda ake yin hacking ɗin ba, ko in ce yadda ake yin fake alert ɗin ba. To amma dai su ma akwai hanyoyi da ake iya amfani da su. Duniya ta ci gaba, ba sai kana da ilimi mai zurfi a ɓangaren kimiyya da fasaha sannan za ka iya yin fake alert ba. Yanzu akwai application da yawa a Play Store da suke koyar da wannan fake alert, wanda suke iya karɓan wayar mutum su yi amfani da ita su tura wannan fake alert ɗin. Don haka duk wannan hanyoyi ne da ake iya bi a yi fake alert. Don haka kada ku manta, idan kaga an yi ma message a bankin ka, kaga ya ware foldersa daban, to wannan ba daga banki ba ne. Sannan idan kaga an yi ma alert na transaction, to kai tsaye ka je ka duba, ka gwada yin reply a wannan message ɗin. Idan ka ga reply ɗinka ya tafi, to wannan ma ba daga banki ba ne. To amma idan ka ga bai tafi ba, to kai tsaye wannan message ɗin yana da inganci. Ta iya yiwuwa ka je ka duba balance ɗinka, za ka ga kuɗaɗenka sun shiga. Ok, a nan da kawo ƙarshen bidiyon, da fatan ya burge ku kuma za ku kiyaye. Mu kasance da ku a bidiyo na gaba a channel ɗin Jabeery TV.